نبدأ. الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمتيته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abun da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu ya muna baiwa ta kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, domin ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidul Mursalin. Za mu ci gaba kai tsaye a cikin babi na 10, a hadisi na 93 a cikin wannan littafi, hadisi na 7 a cikin wannan babin. A satin da ya gabata wannan hadisin mun fara bayanin shi. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba daga inda muka dakata. As-sabi'i, malin ya ce wannan hadisi shine na 7 a cikin wannan babin da yake bayani zuwa ga rige-rige da gaggawa zuwa ga aikata ayyukan alkhairi a lokacin da mutum yake da dama. Wannan hadisin kuma ya kasance ingantacce ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu. Wannan hadisin an samo shi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Yana daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi kowa hadda hadisin manzon Allah. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qal, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, badiru bil a'mal, ku yi gaggawa zuwa ga aikata ayyuka na alkhairi, ku yi gaggawa zuwa ga aikata ayyuka na alkhairi. Kamar yadda muka ji malaman sunna, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansu ya musu rahama, kamar irin su Al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala da irin manya-manya daga cikin salafun salih wanda ya kasance masu sharhi ne ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi bayani akan cewa wannan bayanin da manzon Allah yake yi a wannan jumlar, ku yi gaggawa zuwa ga aikata ayyuka, yana nufin al'amal as-salihah, yana nufin ayyuka na alkhairi waɗanda suke kusantar da mutum zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, waɗanda suke kusantar da mutum zuwa ga rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ayyukan da suke kasancewa sababin samun gafarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala a nan duniya da kuma gobe kiyama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kirayi dukkanin al'ummarsa da cewa su yi rige-rige, su yi gaggawa, su yi maza-maza zuwa ga aikata ayyuka na alkhairi a cikin rayuwarsu, gabanin wannan damar da Allah maɗaukakin sarki ya ba su ta kubuce a cikin rayuwarsu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi gaggawa zuwa ga aikata ayyuka na alkhairi saba'an, domin ko akwai abubuwa guda bakwai da ba mamaki za su iya faruwa a cikin rayuwarku idan dai har ba ku ribantu da wannan damar ba ta aikata ayyuka na alkhairi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko, hal tantaziruna illa faqaran munsiya, ai ba abun da kuke jira sai face talauci wanda yake mantar da mutum Allah maɗaukakin sarki. Babu abun da kuke jira sai face talauci wanda zai iya Mantar da ku addinin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shiga cikin fatara, shiga cikin faƙa, shiga cikin yanayi na rayuwa na rashin dukiya wanda zai iya sa ku iya ƙauracewa masallatayya game da tsayar da sallar jam'i da kuma sallar juma'a, wanda zai iya sa ku iya ƙaurace ma majalisai na neman ilimin addinin musulunci da ilimi na sunnar Manzon Allah da Alƙur'ani. Talauci wanda zai iya sawa ku manta da tsayar da farillai, ballantana ma ku shiga a cikin nafilfili na salloli ne ko na azumma ne ko na sadaka ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ku ribantu da damar da Allah ya baku wannan ta lafiya da dukiya gabanin zuwan talauci a cikin rayuwa. Domin sunnar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ga bayin shi ita ce babu ko shakka kuma babu ko kwankwanto a cikin wannan. Duk yadda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ka a cikin duniya, baka da garantin cewa wannan arzikin zai ɗore gare ka har zuwa ƙarshen rayuwarka. Yau gare ka ne, sa'an nan gobe ga ɗan uwanka. Idan ma a cikin talaucin kake ne, ba mamaki wata rana Allah Maɗaukakin sarki zai iya canja maka hali, ka koma a cikin hali na samun dukiya, ka kasance a cikin hali na samun farin ciki da annushuwa a cikin rayuwarka. Wannan sunna ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi yasa yake cewa la taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗebe tammani daga samun rahamar Allah. Domin babu ko shakka Annabi Muhammad ya faɗi a cikin hadisi ingantacce wanda ke cikin Sunan Tirmidhi, yana cikin Mu'jamul Kabir, littafi na al-Imam Tabarani rahimahullahu ta'ala. Annabi Muhammad yake cewa wa innal faraja ma'al karabi, lallai buɗi yana tare da shiga a cikin kunci, yana tare da shiga a cikin damuwa. Zaka zauna a cikin damuwa, so wata rana Allah Maɗaukakin sarki sai ya kawo maka buɗi a cikin rayuwarka. Ka iya zama a cikin buɗin, kuma wata rana Allah Maɗaukakin sarki sai ya kawo maka jarabawa ta talauci a cikin rayuwarka, jarabawa ta kunci a cikin rayuwarka. Kuma la tabdila li khalqillahi, ba wanda iya sai iya canja yadda tsarin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara a cikin rayuwa. Amma duk da wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani a suratul Sharh cewa wa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, lalle cikin kowane kunci za a samu sauƙi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Hadisi na Annabi Muhammad ingantacce ya zo ya ƙara ƙarfafar da wannan ayar da manzon Allah yake cewa wa inna ma'al usri yusra, lalle cikin kowane kunci da kowane damuwa da kowane takaici za a samu sauƙi, in ji manzon Allah. Ya Allah, ka kawo mana sauƙi a cikin rayuwarmu. Na biyu, Annabi Muhammad ya ce au ghinan mutghiya, ko kuma wadata wadda take sa ɗagawa, wadda take sa girman kai, ka dinga kaskanta mutane, taron nas misal firash, kana ganin mutane kamar fari, wannan ba su da wani muhimmanci, ba su da wani kima a gare ka saboda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake jan hankalin dukkanin wani mutum da yake son samun haɗuwa da Allah a gobe kiyama a cikin aminci cewa la tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi, kada ka yadda ka dinga miƙar da idanuwanka zuwa ga abin da muka ba su na jin daɗi. Zaharatul hayatud duniya, shine kyale-kyale na jin daɗin duniya. Dukiya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, ko menene ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya musu, musamman ma ta dukiya, ta motoci ne, ta arziki ne, wannan ta kasuwanci ne, suna samun dukiya, kada ka ɗaga idanunka ku dube su. Wannan linaftinahum fihi, mun musu wannan ne saboda mu jarabce su a cikin wannan dukiyar da muka ba su, inji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kada kai tamanin cewa kadai kai da ke talaka kake cikin jarabawa ta dukiya. La, hatta da mai kuɗin ma yana iya fin ka zama cikin jarabawa akan dukiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Yana iya fin ka zama a cikin jarabawa. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisi ingantacce wanda ya inganta cikin littafin sunna yake cewa likulli ummatin fitna, kowace al'umma tana da fitinar da Allah Maɗaukakin sarki ya jefa mata. Wa fitnatu ummati almal, amma fitinar al'umma ta, in ji manzon Allah, ita ce dukiya, ita ce dukiya. Babban abin da aka fitini al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mu kenan ita ce dukiya. Wannan fa mutane za su iya kaskanta ka, su iya saghara ka, su wulaƙanta ka, musamman idan ka kasance la tamliku jamalan wala naqa, ba ka da komai a cikin duniya.
Ba za su ɗauka ka da wata kima ba, saboda me? Baka da dukiya ga baki ɗaya. Shi yasa wani sha'ir yake cewa ra'aytu an-nasa qad malu ila man indahu malu, cewa na ga mutane sun karkata sun juya zuwa ga wanda ya kasance yana da dukiya. Kuma duk wanda ya kasance baya da dukiya, za ka ga mutane su kuma indahu mi malu, za su dinga karkatar da kansu, ba sa ma zuwa auren shi gabaki ɗaya. Yake cewa kuma ra'aytun nasa qad dhahabu ila man indahu dhahabu, na ga mutane sun tafi suna tafiya zuwa ga wanda yake da dukiya. Duk wanda ya kasance ba da dukiya, fa innan nasu indahu qad dhahabu, mutane kuma za su tafi su bashi wuri. Yake cewa kuma ra'aytun nasa qad faddu, na ga mutane sun karkata sun koma sun tafi ila man indahu fidda, zuwa ga wanda ya kasance ya mallaki azurfa. Wanda ya kasance baya da azurfa fa, mutane fa za su kauda gare shi, ba sa kula da shi. Mutuwar shi baki ɗaya ba ta zama abun tunawa. Idan ma yana raye ba a ɗauka shi da kima, saboda baya da abun hannun shi wannan fa. Shi yasa aka samu shi ma na sha'iri yake bayani game da dukiya, yake irin auna hankalin mutane a cikin wannan duniyar, cewa inna darahima fil mawatin kulliha taksur rijala mahabatan wa jalala, yamshi al-faqir wa kullu shay'in didduhu, wan nasu taghliqu dunahu abwaba, wa tarahu maghbudan wa laysa bimudhnibin, wa yara al-adawata la yara asbaba, حتى الكلاب إذا رأت إذا ثروة خدعت لديه وحركت أذنابا، وإذا رأت يوما فقيرا عابرا نبهت عليه وكسرت أنيابا. Cewa yake wannan fa game da wa'annan baitukan nashi, su kuɗi ko ina akwai su, dirhamu ma dukiya duk inda ka je wannan zaka same ta gabaki ɗaya. Inna darahima fil mawatin kulliha taksur rijala mahabatan wa jalala, suna tufatar da mutane mazaje wannan mahabatan kurjini wa jalala da kuma girma. Idan baka da ko sisi ba za ka samu girma a wurin mutane ba, musamman ko su kaskantattu daga cikinsu, domin duk wanda ya san Allah ba zai wulaƙanta bawan Allah ba a cikin rayuwarsa. Taksur rijala mahabatan wa jalala, yamshi al-faqir wa kullu shay'in didduhu. Talaka zai dinga yawo a cikin ƙasa, ya ƙwanƙwasa wannan ƙofar, ya yi wannan wurin, ya nema a bashi kaza, kuma yamshi al-faqir wa kullu shay'in didduhu, komai zai kasance yana kyamar shi gabaki ɗaya a cikin duniya. Wannasu taghluqu dunahu abwaba, idan ya zo yana ƙwanƙwasa ya roƙa a ƙofar gidan wane, ba a buɗe mishi. Da an gan shi za a ɓata rai, da an gan shi za a murtuke fuska, ba za a ma dube shi ba, saboda me? Bai da kusisi. Ghallaqu al-abwaba, za su kulle mishi ƙofa. Yamshi al-faqir wa kullu shay'in didduhu, wan nasu taghluqu dunahu abwaba wa tarahu maghbudan, zaka gan shi abun kyama wannan abun adawa. Wa yara al-adawata la yara asbaba, kuma zai dinga ganin adawa a wurin iyalin shi ne, matar shi za ta dinga ce mishi mutunci saboda mai bai da kusisi. A gidansu ne ba za a dinga ɗauka shi da wani abu ba, komai yake da shi, saboda mai bai mallaki dukiya ba. A unguwa ma ba a ma lura da shi ga baki ɗaya saboda bai da kusisi. A cikin mutane ma, cikin society ba a kula da shi saboda bai mallaki komai ba. Ko da ko a ce Allah maɗaukakin sarki ya ba shi alƙur'ani a cikin kashi da ce ga baki ɗaya, mutane za su dinga kyamashi, zai dinga ganin adawa. Wala yara asbaba hatta alkilaba idza ra'at dhatar watan, sai kai gaya sosai cewa hatta da karnuka idan suka ga mai dukiya alhaji wannan fa a cikin sutura kamilalliya kammalalla, hada adalai wa harrakat aznaba, za su kaskantar da kai a wurin shi, kuma za su dinga karkada mishi jela wannan fa. Kare ba zai ma haushi ba saboda ya ganka cikin mai kammala, ga turare yana kamshi a jikinka, tufafi na kirki wannan fa. Amma wa idza ra'at yawman faqiran abiran fa, taga talaka wannan kanshi babu caja ga baki diya, tufafin shi wannan ya yage, me za ta ɗauka nan fa? Me za ta dinga mishi haushi wannan karya ko wannan karin gab, saboda me za ta ɗauka? Hadha majnun, wannan mahaukaci ne. Kuma ba haukar ta same shi, me ya rasa? Dukiya kawai rasa, wani abu ne daga cikin al'amuran jin daɗin duniya a wurin 'yan duniya. Amma su mutanen Allah, kasancewa tare da Allah shine babban abin da faranta musu zukatansu. Kada ka yadda ghinan mutugiyya, wadata wadda take mai samu mutum abin nan ɗagawa a cikin duniya, ta iya sa maka girman kai, ka ki zuwa neman ilimin addini, ka ki cire dukiyar ka taimaki addinin Allah, kuma bayan Allah ya baka wannan damar. In tuqridu Allah qardan hasana yudha'ifhu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim. Idan har za ku ba Allah rance, ku bashi bashi, Allah zai ninninka muku wannan fa.
Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad, hadith al-Qudsi, wanda Allah yake cewa a cikin shi: ya ibn Adam, ya kai dan Adam, anfiq unfiq alaik, ka ciyar da bayan Allah, ka ciyar da addinin Allah, ni kuma zan ciyar da kai. Duk wanda za a samu yana taimakon bayan Allah, Allah ba zai taɓa kaskanta shi ba a cikin duniya. Duk yadda ka ba suwa, kai kuma me kamar ƙari ne gare ka a cikin rayuwarka. Kuma komai kankantar dukiyar da Allah ya baka, ka basuwa. Da yawa wasu sukan ɗauki wannan sanadiyar ɗagawa ta wannan dukiya da Allah yake ba su, sai su ki samun jin daɗi na taimakon bayan Allah da dukiyar da Allah ya ba su da arzikin da Allah ya ba su. Su miƙe kafa a cikin duniya, ba abin da suke illa sabon Allah Maɗaukakin sarki. Idan gefen aure ne, ba za a basuwa ba sai ga wanda ya kasance mai dukiya ne. Saboda me? Mutane sun fitinu da ita a cikin duniya. Wannan abun yakan ja da a saba doka Allah, a saba doka ta Annabi Muhammad, a warware addinin musulunci ga baki da shi. Saboda mai fitnatul mal, fitina ta dukiya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan ya ce tunkahil mar'atu li arba'in, ana auren mace, mutane suna aurenta saboda abubuwa guda huɗu. Wannan abubuwa guda huɗu, wasu dukiya suke dibi, shi ba ruwan shi da wani addinin ta komai, la, kawai dukiya da ke buƙata. Saboda me? Muhtammun ne bid duniya, ya himmatu da duniya. Sannan shagalin shi mafi girma shine samun duniya. Shi gana shi tamani cewa mi a nan zai dawama wannan fa Allah ya ba'ath, cewa mi ba za a tada shi ba a gobe kiyama. Nan za a zauna a ci abin da ake buƙata da daɗi kawai a cikin duniya. Wani fa dangantaka yake dubi, matsayin ta yake dubi, yar waye, yar waye. Wani mutum mu'tabar fi duniya, fi daula, mutum da ake kula da shi a cikin gari ne ko a cikin unguwa ne, suna da dukiya, sun mallaki wani matsayi ne, suna da faɗa a ji ne. Wannan shi ko kawai take dubi. Ta iya karatun Alqur'ani, ta san sunnar Annabi Muhammad, tana sallah ne a cikin jama'a, tana sa hijabi ne, tana sa niqabi ne, tana neman ilimin addini, shi la yubali ala zalik, baya kula da wannan. Me yake dubi? Wancan muƙami yake dubi. Saboda me? Zai iya shiga duk inda yake buƙata, alfarma ce za su iya samu. Wani fa li jamaliha, kawai kyau yake dubi a cikin rayuwar shi, shi ba ruwan shi. In bata taɓa ma Allah sujuda ko da ɗaya ba a cikin duniya, in dai kyakkyawa ce, shi ya yadda kawai a tafi haka nan. Su kuma bayan Allah da ke son samun aljanna, lidiniha, ga addininta, kuma suka bi shawara ta Annabi Muhammad, fadfar bi zati din, ka ribantu da ma'abuciya addini. Allah yakan iya taimakon ka samu wadda ga dukiyar, ga kyawun, ga matsayin, ga dangantakar, sannan kuma ga addinin musulunci Allah ya bata. Annabi ya baka wannan shawarar, amma sai kasance yanzu an saba ga baki da idan mazan ne suka zo neman aure, ba ruwansu da wannan. Me suke dubi? Dukiya suke harara, ko kuma sauran waɗannan qualities ɗin gabaki ɗayansu. Idan an zo su ma wurin matan ne, Annabi Muhammad ya ce: idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fa ankihuhu, fa illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir aw arid. Idan kuka samu mai addini ya zo, ku bashi. Mai addini, mai sana'a, wannan da mai mutunci kuma a cikin mutane, ga halayen kirki, wannan fa ba kaɗai addinin ba, ku bashi. Idan ba ku yi ba, za a samu fitina mai yawa a cikin doron ƙasa da ɓanna mai faɗi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma duka ba wannan ake dubi ba. Idan ka zo ka kwankwasa ƙofa a gidan su wane kana neman aure, me za a fara tambaye ka? Ibnu man, dan waye kai? Wa ma wazifatuk, aikin me kake yi? Ina da sana'a ne ko ba da? If not kuma me, ka koma ga baki ɗaya. Wallahi akwai wata kissa da ta faru a cikin garin Makka, Makkatul Mukarrama, wanda Sheikh Ada Muhammad Adam Al-Ethiopi rahimahullahu ta'ala, yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi da zamanin ne ya ɗauka, ɗan ƙasar Ethiopia ne, Allah ya ji ƙanshe mashi rahama. Yana karantar da sunnar Annabi Muhammad a cikin garin Makka. Yake ba da wannan labarin. A cikin unguwarsu wannan aka samu wata yarinya, budurwa ce, hafiza li kitabillah, ta haddace littafin Allah Maɗaukakin sarki, wa hafiza li sunnati rasulillah, mahaddaciya hadisan Annabi Muhammad ce. Hiya afifa, mai mutunci ce wannan fa, muhajjaba munaqaba, tana lazimta hijabinta da niqabinta, tana da'a ga iyayenta, tana mutunta kowa, malamanta. Ba taɓa samun ta da mummunan aibi ba a cikin unguwa da za a ce wannan aibi ne. Fita cikin surar banza, har ka fasikanci, wannan fa ba ta da wannan gabaki ɗaya. Tana ƙara secondary school, sai ta fara aiki, ta fara amsar albashi mai tsoka sosai. Tana amsar wannan albashin mai tsoka, mahaifinta da yana zuwa wurin aiki. Daga baya kuma sai daina zuwa wurin aiki, ya zo ya dogara da wannan albashin da take samu.
Kuma sai Allah ya jirace ta, ya albarkace ta, kasance mai mace ce min ahsanin nas wujuha, kyakkyawa ce wannan fa, Allah ya bata kyau wannan fa. Da yawa ana samun khutab ya tabi alaiha, masu neman aure suna zuwa neman aurenta, shi kuma mi yana hana su, saboda mi gudun yake yanzu ta yi aure, wannan albashin da wannan dukiyar wa zai karɓa ne? Wurin miji zai koma ga baki ɗaya. Akalla kusan almas albashin ta, idan ka auna da kuɗin Saudiya wannan fa da suke basuwa, yana kai kusan akalla kusan 2 million equivalent to kuɗin Najeriya. Wannan fa shine albashin ta each and every month take amsa. Kuma sannan me, a teacher fa, just ba secondary school fa, a secondary school. Allah ya gyara mu na ƙasar mu. A ƙarshe kuma cikin wannan sai Allah maɗaukin sarki ya jarabce ta da rashin lafiya ta ajali. Bayan Allah ya jarabce ta da wannan rashin lafiyar ta ajali, sai ta saka kira mata wannan malamin da sauran malamai da ke cikin unguwarsu. Tana kwance a cikin gida wannan fa, musajja, tana lulluɓe. Bayan sun shigo kenan, sai ta ƙara jawo zan ta ruɓe zabin nan jikinta zuwa wurin ƙirjinta. Ga malaman nan, ga mahaifinta zaune. Sake cewa daman ta kira su ne an taqussu alaihim wasiyya, tana so ta musu wata yi mahaifinta wani wasiya ne a gaba gare su wannan fa. Kaga ma hasabu zalik anna hadha wasiya azima mubaraka, za su yi tamanin cewa wannan wasiya ce za ta yi ga mahaifinta ko ta alkhairi. Ana wannan fa su take ce mashi: "Ya abi, qul amin, ya kai mahaifina, ka ce amin." Faqal amin, ya faɗi amin. Ta ce: "Ka sake cewa amin." Ya faɗi amin har sau uku. Sai take ce musu, tana shaidar da su wannan fa a gaba gare su, yadda Allah Maɗaukakin sarki, yadda shi wannan mahaifin nata ya haramta mata yin aure a cikin duniya, ta ƙoƙarin raye sunnar Manzon Allah, ta ji daɗin rayuwarta, Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mashi aljanna. Kawai sai ta mutu a cikin wannan halin. Wallahi Sheikh Adam kuka ya fara yi dalilin jin wannan abun da ya faru a gaba gare shi. Yayi tamana an kira shi ne a shaidar da shi zuwa ga wani abu da ya kasance mai alkhairi ne, ashe ga abin da zai faruwa. Fitinar dukiya. Mata nawa za su da za su san da irin wannan sosai, ko sai ga wannan ga iyayensu karan kansu, saboda abin da ake yi. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shi yake azurtawa, ba wanda arzikin wani yake hannun shi a cikin duniya. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Duka komai daga wurin Allah madaukin sarki yake zuwa ne. Wanda za ku yi tamanin bayi da ko sisi ya zo neman auren ƴarku wannan fa, ƴaƴanku ne wannan fa, wata rana nan gobe shi Allah zai azurta a cikin duniya. Wanda kuke tamanin mai dukiya ne wannan fa, ba mamaki wata ɗaya da yin auren kuma ya dawo matsiyaci a cikin duniya. Aure nawa aka wulaƙanta, aka ɓata? Mutum ne na so ya auri wata, ya kawo komai da ake an gani ana so ne waye, daga baya kuma saboda wani ya zo, dukiyar da Allah ya bashi, sai a ma wannan wulakanci. Za ka yi tamanin wannan abu ya tafi a banza ne? Kalla, wallahi ba zai yiwu ba. Allah ka shigar da mu. So bisa ga wannan, mu kula sosai, dukiya da Allah ya ba mu, mu ciyar da ita, mu gaggawa zuwa ga fuskoki na alkhairi. Annabi Muhammad ya ci gaba da cewa aw maradan mufsida, ko kuma rashin lafiya wadda take bata maka rayuwa, wadda ke bata maka future, wadda take bata maka jiki, wadda ke tarwatsa maka dukkanin al'amuranka. Rashin lafiya wannan jarabawa ce daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. A duk duniya babu wanda ya ya iya sanya mana rashin lafiya, babu shiga baki ɗaya. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Duka wani cuta da zai same ka a cikin duniya, wani ciwo ne wannan fa, Allah shine ya nufe ka da shi cikin rayuwarka. Ma asabakum min musibatin ko fil ardi wala fi anfusikum ko illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Ba wata musiba da za ta same ku a cikin ƙasa ne, a cikin sama ne, a jikukunan ku ne, sai face ta kasance a cikin wani littafi tun gabanin mu halicce ku, mu halicci duniyar gabaki ɗayanta. Wannan ya kasance mi abu ne mai sauƙi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ma asaba min musibatin illa bi idnillah. Ba wata musiba da za ta same ku sai da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Allah shine wanda yake jarabtar bayan shi da rashin lafiyoyi da talauci wannan fa, da musibbu kala-kala a cikin rayuwa. Wa'alam anna al-ummata law ijtama'at ala an tanfa'uka an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk.
Duka kowa ya taru a cikin duniya a ce sai an cutar da kai ne, ba za su iya ba sai da abin da Allah ya rubuta shi a kanka cikin rayuwarka, kuma ba za ka taɓa iya ƙetare makaddararka ba cikin rayuwa. So rashin lafiya, kana da dama yanzu ka dinga sallah ta farilla ga baki ɗayanta. Kana da dama yanzu ka dinga raye dare, musamman a irin wannan lokacin. Kana da dama yanzu ka dinga na azumi na nafila. Kana da dama yanzu ka dinga zuwa neman ilimin addini, jikinka ya saba da shagalta da bautar Allah a kodayaushe gabanin rashin lafiya, wadda idan ta zo ka fa a wannan halin fa ba za ka samu waccan damar ba. Ba mamaki da kwanta kuma shine har ajali ga baki ɗaya. Akan samu kuma wani ya kwanta ɗan lokaci kuɗin kuma sai ya farka. Wannan fa jarabawi ne na Allah. Wala nabluwannakum ko bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwal wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin. Wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidin minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Jarabawi ne na Allah. Hasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. La yumkin. Allah zai jarabce ka wannan fa. Ga hadisai nan da yawa daga Annabi Muhammad, Allah ka shigar da mu. Lafiyar da Allah ya baka, ya rige rige wurin aikin alkhairi. Annabi Muhammad ya ce au haraman mufnida, ko kuma tsufa mufnida wanda yake kare maka rayuwa ga baki ɗaya. Tsufa ko rududduga wannan da za ta kare maka rayuwa. Wannan sunnar Allah ce, duk wanda ya rayu a cikin duniya tun daga lokacin shi na abun nan jarintaka ne, yarinta ne wannan fa, ƙuruciya ne, a girma, samartaka ne wannan fa, wata rana in dai yana nan a rayu a cikin duniya sai ya koma rududdugagge a cikin wannan duniyar, in ji Allah. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Duk wanda muka rayar da shi a cikin duniya sai mun sauya shi a cikin halitta. Sauyin nan zai kai da tun can farko kana ta iya tafiya a kafafunka, wata rana fa koma mi janka ake yi, sun ma nauyi. Ganinka wannan kana ganin lafiya kalau, ka tsaya ka kalli Qur'ani, ka kalli hadisan Annabi Muhammad, ka kalli ayoyin Allah a cikin jikinka sama da ƙasa, wata rana ganin me zai rage gabaki ɗaya, zai dusa shi. Hannu wannan da Allah ya baka kana da lafiya da shi wannan fami, ka tsaya kai abubuwan alkhairi da ba za ka yi ba. Wata rana me za ka iya rasa shi. Jarabawa na nan da yawa, accident ne zai faru gare ka, ƙonuwa ne, waye waye, ba za ka iya cin moriyar wannan gabar da Allah ya baka ba. Tare da cewa akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Kowace safiya ana wayuwar gari, duka kowace gaba ta jikin ɗan adam ta ku gabaki ɗaya, ya zama tilas a kanka ka yi sadaka a maimakon wannan gabar, in ji manzon Allah. Aka samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad a cikin Sahih Muslim, manzon Allah yake cewa ɗan adam wannan fa ya kasance yana da gaɓoɓi 360, in ji manzon Allah. Duka joints na jikinka 300 ne da 60, in ji manzon Allah. 260 ko joints wannan fa kira kowane mutum a cikin duniya, in ji manzon Allah. To sai kasance waɗannan gaɓoɓin gabaki ɗayansu ya zama dole gare ka kai sadaka 360 a kowace safiya, in ji manzon Allah. Ka lura fa, wajibi ne, farilla ne, ba mustahabi ba a cikin wannan hadisin. Wani hadisi aka samu daga Annabi Muhammad yake cewa a kowace safiya ana rubuta sunan kowa dan wuta, sai fa wanda ya wannan sadaka 360 sannan za a goge shi. Daga nan ne Annabi Muhammad yake cewa wa amrul bil ma'ruf, kai horo da aikin alkhairi, wa'azi, karanta suwa, sadaqa, sadaqa ne. Wa nahyin an munkar sadaqa. Kaga ana banna ne ka hana, kai wa'azi ne da hannunka ne zaka canja shi ma me wannan sadaqar ne. Wa tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa. Kai murmushi ne dan fatar lada a fuskar dan uwanka, shi ma lada za a baka, sadaqa, in ji Annabi Muhammad. Wa ta'inu rajul ala dabbatihi, ka taimaki mutum akan dabbar shi, akan abun hawan shi ne, wani dan kama mai dan dora abun nan akan abun hawa, ka kama mashi kai niyya kyakkyawa, wannan fami Allah zai baka lada. Ko ya ce dan kama min ne in ji in ɗau saukar ne abun nan in saukar da shi ne, ka kama mashi wannan fa kai dan Allah za a baka lada. Wa kulli tasbiha sadaqa, faɗin subhanallah sadaqa ne, walhamdulillah sadaqa ne, wala ilaha illallah sadaqa ne, wallahu akbar sadaqa ne, in ji manzon Allah. Sai ce wa yujzi'u min dhalika raka'atani yarka'uhuma min ad-duha. Amma duka waɗannan sadakokin 360, in ji manzon Allah, idan kana son hanya mafi sauƙi ka iya yin su, Ba tare da kayi wannan wa'azin ba, kai kaza, kai kaza, kai kaza da sauransu. Raka'o'i kwara biyu tallin tal na sallar waluha da ake, inji manzon Allah, ana baka ladar sadaka 360 ga baki da, inji manzon Allah. Kuma hadisin ya inganta. Raka'a biyu na sallar waluha, salatul awwabin, sallah ta waɗanda suke komawa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Allah ka samu daga cikin su. Rana ta riga ta fito, 9 o'clock ne zuwa 12 o'clock before salatul az-zuhur, kai wannan fa duka raka'a biyu ya isan maka ka samu fansar kanka daga wuta a kowane wuni, in ji Annabi Muhammad. Wannan ita ma dama ce ka saba da yin ta a kodayaushe. Wato ga tsarin sunnar Annabi Muhammad shine idan mutum ya saba da aikata wani aiki na alkhairi a lokacin da yake da lafiya, ƙarshe sai rashin lafiya ta same shi, za a dinga rubuta mishi ladar wannan aikin duk lokacin da lokacin wannan aikin ya zo, in ji Annabi Muhammad. Idan ma tafiya ne kai, ka saba wani aikin na alkhairi, a dalilin tafiya sai lokacin yin aikin ya cimma a cikin tafiya, za a baka ladar shi, in ji manzon Allah. Amma bi sharɗin ya kasance mi ka saba shi frequently, kana yi a kodayaushe. Allah ka sa mun fahimta. Wannan kenan. Tsufa wannan fa cikin rayuwa zaka samu da yawa. Wani ma za a samu ƙarshe mi sai an dinga ɗaukaka a cikin duniya wannan fa. Wani jan shi ake ko wani zai dawo ƙarshe kafafun shi ke iya rugawa a guji, amma yanzu fa sai ɗauke shi a cikin abun nan kan wulciya ne. Wani fa komai ya riga da ya ɓaci ga baki ɗaya. Ka ci moriyarka wannan fa ta jikinka, ta samartakarka, ta matasantakarka, ta budurcinki da Allah ya baki gabanin zuwan lokacin tsufa. Wanda da ka tsufa innan ma, idan dai har baka riga ma Allah ba, ƙarshe zaka ishi iyalanka, zaka ishi mutanen unguwa, zaka ishi ma kai karan kanka da kanka. Wallahi ka fi son ma mutuwa fiye da rayuwa a cikin duniya. Allah ka shigar da mu. Haka ma Annabi Muhammad yake cewa aw mautan mujhiza, ko kuma mutuwa wannan fa wadda ke ma afke faras ɗaya. Kai aikin alkhairi gabanin zuwan mutuwa, domin dole ne sai kowa ya mutu ya bar duniya. Wannan kowa ya riga da ya shigar da wannan gabaki ɗaya, mutane da aljanu ne, yaran da manya, kowa ya san da cewa wannan mautan ladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Dole sai kun je wurin Allah. Aina ma takunu yudrikum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada fa asabatkum musibatul maut. Ga sunan cikin Qur'ani wurare da yawa, hadisan Annabi Muhammad ya shi yasa manzon Allah yake cewa aksiru min dhikri hadhimin ladhat, ku yawaita tunanin mai katsa jin daɗi, ku yawaita tunanin mai katsa jin daɗi a cikin wannan duniyar. Me Annabi yake nufi? Mutuwa. Kana cikin jin daɗi, kana kuri da samantakarka, kina kuri da budurcinki wannan da Allah ya baki, kana kuri da dukiya, sai ka je ka ƙara wahalar duniya, tara dukiya, ka yi karatuka da yawa sosai wannan fa, kana jiran aiki, ka kai kusan shekaru masu yawa, sannan baka tsaya ka bauta ma Allah ba, ka ɓata rayuwarka gabaki ɗaya a wurin neman duniya. A lokacin mutuwa za ta cin maka, lokacin za ka gane cewa duka abin da kai a cikin duniya ashe aikin banza ne. Ya Allah ka kare mu da aikata aikin banza a cikin rayuwa. Bisa ga wannan, gabanin mutuwa ta zo maka, kai gaggawa cikin rayuwarka. Wal mautu fadhkurhu wa ma wara'a wa ma la ahadun anhu bara'a. Mutuwa ka dinga tunata, ka dinga tuna abin da ke bayanta, domin babu wani mutum a duniya da yake da barranta ga mutuwa. Dole sai kowa ya mutu. Kullu nafs dha'iqatul maut. Kowace rai mai ɗanɗanar mutuwa ce, ta dabba ne, ta mutum ne, ta aljanna ne, hatta da shi mala'ikin mutuwa sai ya ɗanɗani mutuwa, in ji Annabi Muhammad. Allah ya faɗi wannan saboda su ma suna nasu nasu da Allah ya ba su. Su mai gaggawa, domin baka sani ba a yanzu ne ko gobe ne ko anjima ne, ba wanda ya sani. Wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba wanda ya san me zai cimma ne a gobe, anjima, sannan baka san ina zaka mutu ba a cikin rayuwarka. Fi ta'atillahi aw fi ma'siyatillahi subhanahu wa ta'ala, a cikin bautar Allah ne ko a cikin sabon Allah ne, baka sani ba. Annabi Muhammad kuma cewa yake yi innamal a'mal bil khawatim. Allah na kula ne da me ka cika a cikin rayuwarka, ba farkon ba, ƙarshen ake magana. Duk yadda farkon ka yi kyau, ku ne taimakon addinin Allah, karatu, shaida dukiya, sallah cikin dare, hadda Qur'ani, wa'azi, waye waye, a ƙarshe ka zo ka mutu a gidan caca, wasa'at masira, makoma ta yi muni wannan fa. Kuma da wannan abin Allah zai aiki. Ko ka zo ƙarshe cikin rayuwarka ka zo Abu kaɗan ka iya faɗin wata kalma da za ta iya fidda kai a cikin addinin Allah, duka wannan aikin naka in ka yi shekara 1000 a cikin duniya ya ɓaci gabaki ɗaya. Allah ka shigar da mu, ya sa mu cika da imani. Annabi Muhammad ya ci gaba da cewa awi Dajjal fa sharru ghaibin yuntazar, ko kuma Dajjal, mafi sharrin wanda ke ɓoye wanda ake jira, mafi sharrin wanda ke ɓoye wanda ake jira, in ji manzon Allah. Ko ya aikin alkhairi gabanin zuwan Dajjal la'anatullahi alaihi. Duniya bata taɓa fuskantar wata fitina ba kamar irin fitina ta Masihid Dajjal. Kana ganin wani subsidy, wani waye waye, duka wannan me manta da shi, ɗauke shi kawai common thing in this world wannan fa. Amma fitinar Dajjal ta fi ƙarfin tunaninka, domin wanda ya kasance kolin tunanin shi gabaki ɗaya cikin duniya kan duniyar ne gabaki ɗaya, bai san abin da ake nufi da Allah ba, bai san abin da ake nufi da kiyama ba. Zaka dinga fuskantar wahalhalu kala kala, amma lokacin da mutuwa za ta zo maka, zaka tarar da cewa ashe duniya aikin banza ce gabaki ɗayanta. Sannan wannan mafi sharrin da zai zo, ad-Dajjal, wanda babu ko shakka ayoyin Alqur'ani, hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yawa sun zo akan cewa ya zama wajibi akan duk wanda ya imani da Allah da rana ta alkiyama ya yi imani da fitowar Dajjal a ƙarshen duniya. Babu ko shakka Dajjal zai zo ƙarshen duniya, kuma shine mafi sharrin wanda ya kasance bai bayyanu ba, ana jiran shi. Tabbas zai zo idan har Allah ya rayar da kai cikin duniya. Ya Allah, kada ka rayar da mu zuwa lokacin shi. In dai har ka rayu a cikin duniya, tabbas za ka gane shi da idanunka a cikin wannan duniyar. Ya Allah, kada kai mu wannan lokacin, saboda masu tsira da imanin su ɗan kaɗan ne a cikin duniya. Zai zo da fitina wannan mai girma sosai, da Allah zai sahare mishi abubuwa da yawa, ya iya mallakar wuta, ya tashi wuta da aljanna, ya iya yin ruwan sama wannan fa. Abinci wannan zai wahala a wannan lokacin, abincin ci wannan fa. Ga ko dan adam wannan fa, wa innahu lahibbil khair la shadid. In dai kan son alkhairi ne kan tsanani ki akwai sosai cikin rayuwar wannan fa, in dai ga dan adam ne, abubuwa da yawa sosai. Zai yi sharri sosai a cikin duniya, wanda wannan Dajjal, bisa ga bayani na malaman sunna, babu ko shakka ya kasance haifaffe ne tun lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nowadays Dajjal na nan raye a cikin duniya, babu ko shakka. Saboda me? Idan aka haɗo hadisai da suka zo bayani game da Dajjal gabaki ɗayansu, da su ƙissa ta abun nan Jassasa wannan fa, duka aka haɗo da su Abdullahi bin Sa'ib, ƙissa shi wannan tun lokacin Annabi Muhammad, a haɗa gabaki ɗaya zai tabbatar da cewa yana nan, amma babu wanda san inda yake. Idan lokacin bayyana shai zai bayyana, zai taka kowace ƙasa a cikin duniya, illal Makka wal Madina, in bancin garin Makka da kuma garin Madina, amma kowace ƙasa sai ya shiga gabaki ɗaya. Zai fitini mutane da abubuwa da yawa. Allah ka tsare mu da imanin mu. Shi yasa ya kasance akwai addu'a da Annabi Muhammad yake a ƙarshen kowace sallah. Wasu hadisai ma da suka zo nuni suke kan cami ya zama wajibi wannan addu'ar: Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahya, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil masih wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masih Dajjal. Addu'a ce wannan ingantacciya daga Annabi Muhammad. A ƙarshen kowace sallah Annabi na yin wannan addu'ar, kana neman tsari Allah da kare shi daga fitinar Masihid Dajjal. Sannan manzon Allah yake cewa game da sharrin shi wannan fa, idan kana so Allah ya kare ka daga sharri na fitinar Dajjal, fitina ce mai girma da babu wani annabi daga cikin annabawan Allah, in ji Annabi Muhammad, illa hazzara ummatahu min fitnatid Dajjal, sai da ya tsoratar ya tsawatar da al'umma shi daga fitinar Dajjal, in ji manzon Allah. Kowane annabi gabaki ɗaya. Idan ka haddace ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi, Allah Maɗaukakin sarki zai kare ka daga fitinar Masihid Dajjal, ko da a ce ka rayu a wannan lokacin, in ji manzon Allah. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja, har zuwa aya ta 10 wannan fa. Allah ka shigar da mu kuma ya kare mu. Lokaci ne da ba za ka samu damar tsaya ka bauta ma Allah ba, saboda mi? Ta yunwa ciki kake wannan fa, yunwa ta ciki wannan fa, ta bala'in da ke faruwa ne a cikin duniya, wani zaka ji ne gabaki ɗaya. Allah ka tsiratar da mu. Sannan Annabi Muhammad ce na ƙarshe, awi sa'a fasa'atu adha wa amaru, ya ce ko kuma ƙarshen duniya, sa'a ta ƙarshe a wannan duniya, last hour of this world, ƙarshen duniya wannan fa. Yace fasa'atu, shi kuma ƙarshen duniya, adha, Shi an mafi musiba, wa amar, kuma shi an mafi ɗaci, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin tashin alkiyama wannan fa, fitintunu na bullowa ga sunan kala kala a cikin duniya. Yau shi kaga lokaci na tsayawa ka aikin alkhairi cikin rayuwarka? Allah ka shigar da mu kuma ya tsiratar da mu a cikin rayuwa. Wanda wannan sa'a atiyatul la raiba fiha wa anna Allah yab'ath man fil qubur, mai zuwa ce ba kwankwanto, in ji manzon Allah. Kuma sai Allah ya tada duk wanda ke cikin kaburbura gabaki ɗaya. Wannan hadisin babu ko shakka ya inganta, yana cikin Sunan Tirmidhi, hadisi na 2306. Akwai wani hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa badiru bil a'mal sittan, ku yi gaggawa zuwa ga aikata ayyuka na alkhairi gabanin zuwan wasu abubuwa guda shida, in ji Annabi Muhammad. Tulu'i shams min maghribiha, bullowar rana daga mafaɗarta. Domin lokacin da rana ta bullo daga mafaɗarta, babu ko shakka a wannan halin fa la yanfa'i nafsin imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. Babu wata rayuwa da imanin ta zai amfane ta, ko bata kasance ta aikata wani aikin alkhairi ba gabanin bullowar rana daga mafaɗarta. Ka san a nan take rising, to inda ya kasance mai tana setting wannan fa, a ƙarshen duniya za ta bullo a can, za ta je wurin Allah, kamar yadda hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, ta yi sujuda a wurin Allah maɗaukin sarki, ta nemi umarnin shi akan fitowarta, domin fitowar rana da faɗuwarta tana yi nemi ala amrillah, bisa ga umarnin Allah. Idan ta nemi Allah da ya ba ta dama ta bullo daga inda ta hudo a inda ta saba hudowa, Allah ya ce la, ta koma ta hudo ta bullo a inda ta faɗi. Daga lokacin ne fami la yanfa'i nafsun imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Babu wata rayuwa da imanin ta zai amfane ta, ko wadda ta kasance ba ta yi wani aikin alkhairi ba gabanin wannan lokacin, in ji manzon, in ji Allah madaukin sarki a Suratul An'am. A lokacin manzon Allah yake cewa suna mutane na ganin rana ta bullo daga inda ta faɗi, amanan nasu kulluhum jami'a, sai mutane gabaki ɗaya su imani, amanna billahi, kafirai kowa da kowa. Amma imanin zai amfane su ne? La, ba zai yi ba. Domin dama yana daga cikin abun da Annabi Muhammad ya ta tsawatar da mu, ya ta kiran mu zuwa gare shi, mu yi aikin alkhairi gabanin bullowar rana daga mafaɗarta. Na biyu fa, aw dukhan, ko kuma wani hayaki, hayaki da zai hudowa wannan fa qibal al-mashriq, a can gabascin duniya wannan fa, hayaki wannan fa da zai fitowa, duk yana daga cikin alamomi na tashin alkiyama. Ku yi aikin alkhairi gabanin zuwan lokacin. Aw dajjal, ko kuma dajjal shi ma wanda mai bayani gare shi. Na biyu, na uku fa, na huɗu fa, aw dabba, ko kuma dabbatul ardi, wata dabba ce da za ta fitowa wannan fa mai a ƙarshen duniya, ta yi alama ga mumini kuma ta yi alama ga kafiri. Wannan fa tana ɗauke da khatimi na Annabi Suleiman da kuma sanda ta Annabi Musa, kamar yadda hadisai suka inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku yi aikin alkhairi gabanin zuwan lokacin. Aw khassatu ahadikum, wata riwaya ay aw khuwaisatu ahadikum, ko kuma gabanin ɗan keɓantaccen abun da zai zo ma kowa daga cikin ku. Me wannan fa? Mutuwa, kamar yadda malaman suna suke bayani, gabanin mutuwa ta zo maka wannan fa, domin kai kaɗai za ta zo ta cin maka wannan fa. Lokacin ba ka ganin kowa in ba mala'ikun Allah ba da malakul mauti, sannan a ɗibi ranka, shi ita am abaita, ka so ko baka so ba a cikin duniya. Allah ka sa mu cika da imani. Yace au amrul amma, ko kuma al'amari wanda ke gami mutane gabaki ɗayansu, wanda shine alqiyama, kamar yadda malaman suna suka yi bayani da yawa. Gamanin zuwar ranar alkiyama ba ka samun nan damar. A lokacin da waɗanda ya kasance ba su yi aikin alkhairi ba za su dinga hasara, za su dinga da sun sani, za su dinga ta kuka, yad'una thubura, za su dinga ta kiran wayyo halaka cikin rayuwarsu wannan fa. ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. Ya Allah, ka raya, ka kashe mu sau biyu, ka rayar da mu, kai kaza da sauransu. Ya Allah, shin ko akwai hanya da za a fidda mu a cikin wannan wutar? Akhrijna minha na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Ka fidda mu cikin wuta ya Ubangiji, mu dawo mu aikata aikin alkhairi ba irin wanda muka saba ba. Awalam na'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir fadhuqu wa ma lil-zalimin min nasir. Asu dinga tuda sun sani wannan fa. Laula ya rabbi laula akhartani ila ajalin qarib la fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idha jaa ajal wallahu khabir bima ta'maluna.
Fidda mu ya Ubangiji, a dawo da mu duniya. Wannan fami fa ya kasance ƙarya ce kawai suke wannan fa. Fadriba bainahum bisur ko lahu batinu fi rahma wa zahir min qablihi al'azab. Shamaki za a sa musu wannan fa, wanda mai ba za su dawo a cikin duniya ba. Inna ma kalima hiya kalimatun, inna ma kalimatun hiya qailuha, ko kalma ce kawai da suke faɗi wannan fa, a mai da su, ya Ubangiji, dawo da mu a cikin duniya mai aikin alkhairi, dawo da mu mu kasance cikin masu sallah, dawo da mu mu kasance a cikin masu sa hijab da niqab, dawo da mu mu kasance a cikin masu yin nafilfili a cikin dare, dawo da mu mu kasance a cikin masu yin somin nahar, dawo da mu mu kasance a cikin masu taimakon addinin Allah da dukiyar mu, taimakon bayan Allah, dawo da mu mu kasance a cikin masu neman ilimin addinin Allah. Duka Allah ce mai faɗi kawai suke wannan fa. Ko da an mai da su, za su koma zuwa ga wannan ɓannar tasu. Kai da aka ba kusan shekara 100 cikin duniya, ko 50 ko 30, dan kai aikin alkhairi ba kai ba, kake tsammanin rana ɗaya wannan kuma ka da ka sake gyarawa, kuma an mai da kai cikin daula, kaga gidaje a cikin duniya, kuma zaka mai da hankalin mutu Allah. Wala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Allah ka samu cika da imani. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.